Tashi daga wancan matsayin ya canza. Saboda ko gaba ake tsakanin wani gida da wani gida, in ana so a kashe gabar, to ɗan can gidan ya zo ya yi aure a nan gidan, shikenan. Saboda da ka zagi ɗan gidan, to ka zage su, shi ba zai yadda kai wannan zagi ba. Haka yana da fawa'id da yawa, dan dai ba tsayuwa za mu yi mu tattauna akan fa'idodin aure ba. Zai yi wahala ka haifi ɗanka ɗan daba, zai yi wahala ka kayi ɗanka ɓarawo, zai yi wahala ka kayi ɗanka wani lalatacce, zai yi wahala ka haifi ɗa rago, zai yi wahala ka haifi ɗa sakarai, zai yi wahala ka haifi ɗa wanda ba zai yi albarka ba. Saboda me? Saboda shi aure asali ne da ake gina aƙidar mutane da tarbiyya da jarumta. Har ma maluma sun ce idan aka ga mutum rago sosai, to ba a zaton wannan mutumin da uwarsa ya rayu, ana zaton riko aka kai shi, don uwa ba ta barin ɗanta ya zauna a matsayin rago sosai. Idan ka ga mutum ba shi da aƙida, ka gan shi wani talalabuwa, to mahaifiyarsa ce bata kusance shi da yawa ba. So aure yana taimakawa aƙida wajen kahuwarta, yana taimakawa tarbiyya wajen kahuwarta, yana taimakawa wato yaro wajen samun jarumta da kuma wato abin nan wato jajircewa a cikin al'amura. Don duk lokaci yanzu misali in ka ɗauki Abdullahi ibn Zubair, ɗan gidan Asma'u binta Abi Bakar, shi Abdullahi ibn Zubair yana daga cikin sifarsa a cikin 'ya'yan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce ba a taɓa ganin mutum da yake da jarumta da rashin tsoro a duniya irin Abdullahi ibn Zubair ba. Har ma akan ji tsoro idan aka san cewa matsala akwai yiwuwar sulhu a cikinta, to ba a fiye tura Abdullahi ibn Zubair ya je cikinsa ba. Lokacin da Hajjaj bin Yusuf Sakafi ya zo cikin garin Makka zai yi masa ta'addanci, ya yi ƙoƙari, mutane sun yi ƙoƙari su janye Abdullahi ibn Zubair kai yadda, sai ya ce to ku a zatanku kun san ni ɗan gidan waye? Aka ce kai ɗan gidan Zubair bin Al-Awwam ne. Sai ya zama bai yi kirari da wannan abin nan zigar da aka yi masa ba. Sai ya ce ku sake faɗa mana ni ɗan waye? Sai aka ce kai ɗan gidan Asma'u ne binta Abubakar zatun nitaqaini. Sai ya tashi ya yi kabbara, ya ce ku kun san waye ce Asma'u? Suka ce mun sani, sahabiyar Annabi ce, mai taimakon Annabi ce, ita ce ta je ta kai wa Annabi sallallahu alaihi, jarumtarta ce ta kai, take kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abinci lokacin da suna ɓuya da shi da Sayyidina Abubakar, lokacin da kowa yake jin tsoro ya nufi inda suke nufa, a lokacin mahaifiyarka ce mai nufar wannan gurin ta kai. A wannan ne Allah ya bata tukuici wato na shiga gidan aljanna. Don wataran ta ɗauko abinci za ta kai wa manzo sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar, sai ya zan cewa ba abin da za ta ɗaure, sai ta ɗauki gyalanta mayafinta sai ta yaga shi biyu, ɗaya ta ɗaure abinci, ɗaya kuma ta lulluɓa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata zatun nitaqaini min nitaqayil janna, ma'abuciyar gyalallika guda biyu daga cikin gyalallukan aljanna. Wannan yana fassara cewa Asma'u yar aljanna ce. Ka ce ba mu taɓa zatonka akan haka ba. Ya ce da haka wanda yake ganin zai iya shahada ya biyo ne ya yi shahada, wanda yake ganin ba zai iya shahada ba ya yi zamansa a gida. Haka kuma ya fito. An ce a cikin tarihin rayuwarsa sallah ba a taɓa ganin Abdullahi ibn Zubair ya miƙe yana sallah wai ya yi wata alama ta raganta ba, domin ya zauna a garin Makka sai da ya yi wata 6 babu ranar da ya taɓa yin bacci daga farkon dare zuwa ƙarshen dare. Kowane baccinsa darensa a tsayuwar sallah yake ƙare shi. Mutum ne wanda idan ya ɗauki Alƙur'ani baya tsayawa da wajen karanta Ƙur'ani in ba sallah ba ce sai ya ce minal jinnati wan nasi, saboda jarumtarsa. An ce mutum ne wanda idan ya ɗauki takwabin yaƙi ya fita filin daga, Abdullahi ibn Zubair bai taɓa jan wata runduna ba ya dawo baya ba face sai ya ci nasara a kanta. Dukkanin wannan ya same shi ne daga wajen Asma binta Abubakar. Sannan daga cikin al'abadila al'arba, ma'ana Abdullahi ibn Zubair, Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi ibn Amr bin al-As, wato da Abdullahi ibn Mas'ud, wayannan su ake kira al'abadilatul arba'a. Su ne Abdallah Abdallah guda huɗu wayanda suka fi duk wani Abdallah daga cikin sahabbai wato zurfin ilimi.
Kuma dukkaninsu matasa ne, su hudun ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu ya bar duniya iya da sama da shekara 15. Daga shekara 13 sai shekara 14 sai shekara 12, dukkaninsu su huɗu. Amma babu wanda ya haddace hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wayannan guda hudun. To dukkaninsu kuma guda hudun babu wanda ya kai Abdullahi ibn Zubair sanin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da loga da hikima ta fasara hadisi. An ce wannan shi ma ya tsurwurce shi ne daga wajen mahaifiyarsa Asma'u binta Abubakar. Kai, malaman tarbiyya sun ce tun daga ciki ɗa yake iya koyan abin da uwarsa ta iya tun yana ciki. Idan uwa hafizar Ƙur'ani ce, ta zan tana yawan maimaita Alƙur'ani, tana yawan maimaita hadisi, tana yawan maimaita ilimin aƙida, haka ɗanta zai fito duniya ya san aƙida. Daga durowarsa duniya ɗan izala zai duro. Shi baya buƙatar sai an zo an yi wa'azin ƙasa sannan zai fahimci izala, ko an yi wa'azin jiha, ko an yi na local government, ko an yi shi daga ciki ma da izala sai ya duro. Domin da Ƙur'ani da hadisi da kitabut tauhidi haka ya faɗo duniya. An ce idan ka kula sun ce da yaro za a haife shi yanzu, misali mu Hausawa, ba sai ka ce, ba sai an zauna an ce masa wannan shine ruwa ba, wannan shine ice, wannan shine dankali, wannan ita ce gwa. A'a, duk abin da ya ji tun daga ciki ya haddace wannan abin, amma bakinsa ne ba zai iya ta'abiri ba, zai iya bayani ba, shi yasa bai faɗa ba. Haka idan ya san cewa mace na da ciki na yawan karanta Alkur'ani, to inda take yawan karantawa, in hafiza ce tana yawan karantawa, to za ka ga ɗanta cikin sauƙi zai haddace Ƙur'ani, don dama yana ƙwaƙwalwarsa. Duk lokacin da ka ji an ce wani ɗa ya haddace Ƙur'ani bai wuce shekara 3 ko 4 ba. Misali ɗauki Zubaida matar Haruna Rashid, ‘'ya'yanta 9, ba wanda ya wuce shekara 9 sai ya haddace Alƙur'ani. To an ce idan ta ɗauki ciki, duk cikinta a wata 9, to sai ta yi kowace abin nan cikin kowane wata sai ta yi sauka 9 a cikin kowane wata. Saboda haka kafin wata 9 ta yi ta sauke cikinta, ta yi sauka nawa kenan? Allah ne san ta yi 9 sau 9. Saboda haka saukarta tana da yawa. Da haka ‘'ya'yanta suna da saurin haddace Alƙur'ani a duniya don suna yawan jinsa tun suna cikin cikin mahaifiyarsu. Da haka ‘yan uwana, don mu dawo, saboda an kwatanta min lokacin yadda yake gajere ne. Mace idan tana so ta cimma nasara a cikin rayuwa, to ya kamata su banta da siffofin nan guda 7. Na ɗaya, kaifa takunu saliha? Yaya za ta zama saliha? Wadda Allah madaukakin sarki ya ce fasalihatu.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Wallati
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن.
Na'am.
فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Duk abin da mace za ta yi a rayuwarta, ta yi ƙoƙari ta zama abad da ƙur'ani ya kira ta da suna saliha. Ya ce fasalihatu, salihai mata, ƙanitatun, za ka gansu suna ƙunuti. Me ma'anar ƙunuti a nan? Ɗa'a. Ƙanitatun ai ɗa'i'atun, za a gansu masu ɗa'a ne ga Allah. Ita saliha ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta da abubuwa guda 5. Na ɗaya ya ce khairul mar'a allati idza ra'atha sarratka wa idza amartaha ata'atka wa idza gibta anha hafazatka an nafs hafizatka an nafsiha wa malika. Yace mafi alkhairin mace a nan sifa ta uku ce, akwai biyun ragowa. Mafi alkhairin mace wadda za a ce wa saliha ita ce wadda idan mijinta ya ganta za ta faranta masa rai. Don Allah Katsinawa, kuna tare da ni? Da wace siffa za ka ga matarka ta faranta maka rai? Ta tuburbune fuska? Tambaya nake. In ta sha kunu? In ta yi kazanta? In ta yi wauta?
In ta yi mummunan tuwo?
Na.
In ta bar gidanta ba shara? In ta zagar maka yan uwa? In ta ƙi maka biyayya? Da wani hali ne mace za ta zama wa in ta zama, wato in ka ganta za ta faranta maka rai? Na san ko ba komai lalle ba za ka ga mace a cikin gidanka da tsafta, wannan zai iya jawo faranta zuciya, ko ba ka ba ne?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Na biyu, idan za ka ji ta tana karanta Ƙur'ani, a fahimta ta nan ma za ta faranta maka rai, ko ba ka ba ne?
Ƙwarai da gaske.
In dai kai Ahlus sunna ne.
Insha Allah.
In ba Ahlus sunna ba ne, ba da kai nake magana ba. Kai dama ka zo ka same ta tana rawar disco, shi ya maka. Ka zo ka same ta tana kallon fim, yabi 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 yabi, ana ruwa shuka na dawa na ta yaɗuwa. Kai wannan shine zai faranta maka rai, ba Qur'ani ba. In ka zo ka tadda ta a lokacin sallah ta farilla tana sallah, za ta faranta maka rai ko ba za ta faranta maka rai ba? Idan ka zo ka tadda gidanta a share ta gyara, za ta faranta maka rai ko ba za ta faranta maka rai ba? In ka yi sallama ta amsa, za ta faranta maka rai ko ba za ta faranta maka rai ba? In ka yi kuskure ta gyara maka. Mazan Katsina ba kwa ji na?
Ƙwarai.
Ta yi kuskure, ka yi kuskure ta gyara maka, za ta faranta maka rai ko za ta bata maka?
Za ta faranta rai.
Kaji wannan ba amsa. Ka yi kuskure ga Allah ko gare ta ko a rayuwa, ta ce ta bi usulubi mai kyau, ta ce mai gida, Allah ya saka maka da alkhairi, ai kaza ɗin nan da kaza aka yi da yafi. Da Allah wannan zai daɗaɗa maka ko ba zai daɗaɗa maka ba? To akwai asalib da yawa wanda mace idan tana yi za ta faranta wa miji rai. Ɗaya daga cikinsa, iya faɗan magana. Yana daga cikin abin da yake saurin cunkusawa namiji baƙin ciki, magana ta baki. Wannan ita ce shawara ta ta farko ta wannan mata. Lokacin da ka shigo gida ka yi sallama, ka ce assalamu alaikum, matarka ta yi maka abin da uwar mumine sai da Aisha take yi wa annabi. Ta zo ƙofar gida, sauran ƙofa inda za ka fara bullowa cikin gidanka, sai ta ganka. Kana sallama sai ta amsa maka, kana shigowa sai ta rungume ka, kana ɗan motsawa sai ta baka kiss a nan, ta baka wani a nan. Tsakaninku da Allah, wannan zai daɗi ko ba zai daɗi ba? Zai faranta rai ko ba zai faranta rai ba? To ba nan ba, ta ɗan jaka ta kai ka cikin ɗaki, ta zaunar da kai akan kujera, ta ɗauko maka wani ɗan ruwanka mai sanyi, ta ɗauko maka ɗan zoɓo rodo, zoɓo lemo, soyayyen nama, ɗan cincin, ɗan ta ajiye maka. Kana ci tana baka labari. Kai ma na san ba za ka rasa naka labarin da za ka bayar ba, ko ba gaskiya ba ne ba? Dan in ka so ma ba da labari, ai a hanyar Kano da muka zo daidai wajen abin nan, ya sunan garin nan ne ma, ta ce kunun aya, ce ƙwarai da gaske nan kwanar fa, saboda ya dura kunun aya, ba ma zai gane cewa kunun ayar daban ne ba. Ina fata an gane. To wannan yana daga cikin abin da lafazi ce maka sannu da zuwa, lale maraba. Watakila ma wayayya ce, tana da ɗan baitinta guda biyu irin naka, ba dan ƙofar gidan malam ba ce, wallahi da sai na yi baiti biyu. To amma abin da ya kunya da manya a gurin, wallahi ta a ce da wata 'yar ɗan baitinka haka, bari yi ɗan baitin sokwaye, ka gane? Tana mai gida guda in ba ka nan gida. Ma'ana tana gaya maka wata irin siffarka idan a cikin gida kake, tana gaya maka halin da suke shiga idan baka gida. Daga zuwanka bakin ciki yaye musu yake, idan ka zauna farin ciki zuwa musu yake yi, idan baka nan shiga kunci suke yi. Aka so mai maka wannan baitutukan, da Allah baka samu kwanciyar hankali ba. To gaddara ka zo gidanka kace salamu alaikum, shiru, ba wanda ya amsa maka. Ka shigo cikin gida, salamu alaikum, shiru, ba wanda ya amsa maka ba. Kana karasowa sai kuda ya maka maraba, bu, sai ya tashi daga kan kwanuka saboda ba a wanke ba. Ka can sai ga ta ta fito daga da irin ɗaurin nan da suke na nan ƙasa da nan, Raba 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 raba. Sai ta zumbar baki ta ce sannu da zuwa. Shi kenan ka shiga cikin daki ka samu kujera ka dan zauna. Kuna ji na? Ita ma kujerar haka an share ta da tsintsiyar kwakwa ta yi muni, duk ta tsinin tsintsiyar kwakwa ya bayyana. Kana tsugunnawa kawai tsinken tsintsiyar kwakwa sai ya soke ka, sai ka miƙe tsaye. Shi kenan ka ce bari in koma cikin daki. Kana tafiya cikin daki ka tuba riga za ka dan kwanta ka huta, nan kuma da kanzo da tsakuwa su ma sai karce ka, sai ka taso ka sa rigar ka. Ka ce ina abinci na? Ta ce ba shana. Tsakaninka da Allah wannan zai faranta maka rai? Wannan zai maka daɗi? Wannan za ta faranta maka rai? Wannan ta zama saliha kenan? Ba ta zama saliha ba. Saboda haka yana daga cikin abin da mace za ta koya ta iya lafazi da tarban miji, wato ta gaya maka kalmomin da za su yaye maka damuwa. Ka taho ɗan kabu kabu ya buge ka, kun yi fada da wani, kun yi kaza, ka shigo cikin gidanka, assalamu alaikum wa alaikum assalamu, an tarbe ka, an baka abinci, ana maka hira, ana baka labari. Ka zo tana cewa nan ne yake da an tuɓe maka safa, an cire maka hula, an cire maka babban riga, an wai ba ku san Ummu Sulaima ba? Ku da labarin Ummu Sulaimin, mahaifiyar Anas ibn Malik? Ita ce ta ɗanta ya rasu. Hadisi ne dogo. Ɗanta ya rasu, mijinta baya nan, ko in ce ‘yarsa ko ɗanta ya rasu, mijinta baya nan, ta yi masa wanka, ta sa masa likkafani, ta yi masa sallah, ta kai waje aka yi masa sallah aka binne shi. Mijinta ya dawo a wannan daren, ya yi sallama ta amsa, ya tadda abinci irin wanda bai saba gani ba mai daɗin gaske, ya tadda kwalliya a jikin matarsa da bai taɓa ganin irin wannan kwalliyar ba, ya samu ƙanshin turaren da bai taɓa shakar irinsa ba. Kai ya ci abinci ana masa hira, hira har ta yi daɗi aka ja hankalinsa har sai da ya kai ya biya bukatarsa. Sai aka ce masa, mai gida ya ce na'am. Wasu mutane ne suka ba wa mutum kaya aro, sai da mutumin nan ya biya bukatarsa da kayan aron nan, sai mutanen nan suka dawo suka ce wa mutumin nan, da Allah ba mu kayan aron mu da muka baka, ya kamata ya basu. Ta ce ha, sai ya ce haba wanci, yanzu mutum ya baka kayansa aro kuma ya zo karɓa, baka ma kai masa da wuri ba, hashi da kansa ya zo karɓa, kuma ka ce haba wance. Sai ta ce to ɗa dai da Allah ya bamu ya karɓa abinsa. Sai kuma hankalinsa ya tashi, kuma har kai ka ƙyale ni, har na yi kaza, har na yi kaza. Ya zo yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce a arastumul laila, yanzu har kuka kusanci juna a daren, barakallahu lakuma fi lailatikuma, Allah ya sa muku albarka a wannan daren. Sai ga a daren ashe an samu wani cikin, aka haifi ɗan da aka sa wa suna Abdullahi. Aka ce duk 'ya'yan wannan Abdullahi babu wanda ya tashi wanda ba hafizin Alkur'ani ba. Saboda haka koyan lafazi da za a gaya wa mai gida, mu yana daga cikin babbar musibar mu a ƙasar Hausa. Bahaushiya ba ta san at-takatuf ma'a zawji ba, ba ta san fa ya ake magana da miji ba. Saboda abin da ake koya wa Hausawa a gidajensu shine shi namiji abokin rikici ne, namiji abokin gaba ne, wanda wannan kuma kuskure ne. In ka je ƙasashen Larabawa da wasu ƙasashe, sai ka ga yadda namiji yake magana da matarsa, wallahi in kana bin sa a baya sai kaga abin sha'awa. Sai ka zama wani dolo ka hangame baki kana ji, wai ku anya matarsa ce? Tana shafa mutum, ku yi haƙuri da Allah, ana ɗan shafa mutum haka, ana masa wani magana haka a kunne, kaga mutum dan jin magana shi kadai har wani ɗan gyangyaɗi yake na wani lankwashewa. Magana ta yi daɗi. Amma kai taku haka za ta yi yanzu saboda wasa, kuma yaran nan ma sai a rinka yi musu kaza, ana musu kaza, saboda yanzu gidanmu ma da zan tafi jiya shi ma nan sai da aka yi min bakin ciki. Wai kai ne da ka auro da kake mata bakin ciki? Allah yanzu in banda daƙiƙiya Bahaushiya ya ayyatu daƙiƙiya ita killa ta Allah ki ji tsoron Allah. Wallahi wajibi ne iyaye da maluma a makarantu su rinka koyawa ‘ya'ya da ɗalibansu yanda ake yi wa namiji magana.
Namiji yana da haƙƙi mai girma, don sai tuna Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta tambayi shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ne ne ya fi kowa haƙƙi akan ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kina nufin ɗan adam namiji, to mahaifiyarsa ce tafi kowa haƙƙi a kansa. Idan kina nufin mutum to ku ce Allahu Akbar. Abubuwa na guda bakwai da zan faɗa ba za su faɗi ba. Kuna bi na bashi wata rana ma haɗu. Amma barin gaya muku gaskiya, da mijin nan da angon nan da amaryan nan, wallahi kuna tare da ni ko? Idan wayannan mutanen suka sake, ba su iya haifo mana, saboda ƙiyamun laili da addu'arsu da tsananta addu'arsu da damuwarsu da addini da samun 'ya'ya na gari, ba su samo mai gidan nan ba, ba su kwafo mai gidan nan ba, to gaskiya mu dai muna bin su bashi. Wannan angon da wannan amaryar, babban aikin da yake gabanku, bari gaya muku gaskiya, samun makwafin wannan mai gidan. Mu dai muna neman ku da wannan abin, ba ma neman ku da komai irin wannan. Ku samar mana da wani salihi ta hanyar tsananta addu'a, ta hanyar tsananta ƙiyamun laili, ta hanyar gudun saɓan Allah, ta hanyar yawan ibadar Allah, don da wannan ne kake samun ɗa salihi. Matsawar za ka ƙaurace wa saɓa wa Allah, za ka ci gaba da bauta wa Allah, za ka ci gaba da roƙon Allah, za ka ci gaba da ƙasƙantar da kai ga Allah, to sai ka samu ɗa na gari. Allah i ba ku ɗa ‘'ya'yaye na gargari. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan aure. Allah madaukakin sarki ya cire fitina a cikin wannan aure. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ‘'ya'yan musulmi wayanda ba su da mata mazaje, Allah ya ba su mazaje na gari. ‘'Ya'yan musulmi mataye da ba su da mazaje, Allah ya ba su mazaje na gari. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Batir huɗu, akwai ma torchlight mai batir biyar. Wacce kuke so a haska maku? Biyar ba daga kafa ke. So ina fatan kowanne ku ya saurara ya nutsu. Gaskiya ba tatsuniya muke yi ba, ba kuma zuwa kawai muke mu ba da labari ba. Abin da muke so, idan ana karatu a tsaya a nutsu a fahimta, sannan a yi aiki da abin da aka fahimta, kuma a yi ƙoƙari a ci gaba da yaɗa shi. Za ku ba mu haɗin kai akan wannan? To ba tare da ɓata lokaci ba, zan kira Nasiru Gwandu Alaramma, sakataren alarammomi na ƙasa baki ɗaya. Kun san wane ne ciyaman na alarammomi gaba ɗaya? Wannan dai alaramman naku Abubakar Adam, Alaramma Abubakar Adam, ku ce Allahu Akbar. Shi ne shugaba. To Malam Nasiru Gwandu shi ne sakatare. Da yardar Allah da ya ɗan fara kira'a, kai tsaye zan kira Malam Muhammadu Kabir Gombe ya zo ya ɗan ainihin ce wani abu kafin su iyayen su zo su yi ainihin ta'aliki. Ba ku ce Allahu Akbar ba. Malam Muhammad Nasiru Gwandu, falyatafaddal mashkuran. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Sannan
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان ربنا لمفعولا. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها.
To ya za a yi?
وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك.
Na'am.
ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya, Multipurpose Hall, a kuma cikin wannan gari na Katsina, jihar Katsinawa, sojojin kundumbala na addinin Musulunci. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin Musulunci, lakca ta musamman wacce aka shirya saboda 'yan uwa da iyaye mata. Jiya an yi wa'azi da daddare wa maza, su ma mata aka ga bai kamata a bar su a baya ba, ya kamata a shirya wata lakca saboda su. Shugaban ƙungiyar Izala na jihar Katsina, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna, muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya saka maka da alkhairi. Wato duk lokacin da kai kira Katsinawa, Katsinawa sukan ansa. Jiya an kira maza, sun ansa, yau an kira mata sun ansa. Wannan ya nuna sunna tana ƙara ƙarfi a wannan ƙasa ta Najeriya. Satin da ya wuce mun yi lakca a wannan hall. Wani abun ban sha'awa, a lokacin Sheikh Yakubu Musa yake cewa in Allah ya yarda, wato wannan lakca da aka yi kamar somin tabe ne. Akwai abin da 'yan boko suke cewa appetizer, wato yayin da ka zauna a dining table zaka ci abinci, kamin ka wato ci abin da ake cewa main dish, akan kawo dan wani abu da ake cewa taɓa lashe, wanda shi zai ƙara tsokano yunwar da kake ji ne saboda ka ci abincin da yawa in ka zo cin abincin. To wa'azin da aka yi satin da ya gabata kamar appetizer ne, tatbau har radifa. Radifa ita ce za ta biyo daga baya, ga kuma radifa ta biyo daga baya. Domin idan kuka lura za ku ga duk gingima gingiman maluman da kuke jin labarinsu, tauraron su yi suna a Afirka, waɗanda su suka yi kwai suka ƙyanƙyashe duk sauran maluman da ke muku wa'azi. Yau cikin ikon Allah su da kansu ne suka zo. Shugaban izalar na ƙasa baki ɗaya yau gashi a cikin garin Katsina, wanda izalar ba a Najeriya ba, a Afirka ma gaba ɗaya a ƙarƙashin ofishinsa take, Sheikh Abdullahi Balalau, darakta na education na izala na ƙasa gaba ɗaya, kuma trustee na izalar, kuma kalifan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, kuma alarama mahaddacin Alkur'ani mai girma, kuma dokta mai digiri da digirgir da digirdigir, Dr. Alhassan Sa'id Adam, shi ma muna tare da shi a wannan wuri. To ga ɗan gida yana nan, alaramomi har shatima alaramomi muna tare da shi, Ismail Maiduguri. Ga wani alarama can da ya je ya yi wa ƙur'aninsa garan bawul a ƙasar Ghana, alarama Saifullah daga nan jihar Katsina, shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Ga daraktan agaji, wanda duk inda kuka ɗan agaji mai nufin a Najeriya, to a ƙarƙashin ofis ɗinsa yake, shi ma darakta na agaji na ƙasa gaba ɗaya muna tare da shi. Wannan ya nuna muku cewa lallai babu shakka wato izalar yau ita ce ta zo da kanta. Allah ka gafarta mana ka sa mu dace. To amma ku saurara, ba dogon wa'azi zan yi ba saboda akwai maluma za su biyo baya da yardar Allah. Amma darasinmu na yau yana da take. Kun san taken darasinmu na yau? Taken darasinmu na yau shine auren mutu'a zina mai lasin. Wato wannan shine taken darasinmu na yau. Auren mutu'a zina mai lasin. Allah ka raba mu da zina mai lasin. Allah ka raba mu da zina mara lasin. Domin da mai lasin da mara lasin duk bala'i ne ko ba bala'i ba ne? Dukansu bala'i ne. Allah ka gafarta mana. To amma ku saurara ku ji. Wato 'yan Shi'a wato sun tsaya sun yi nazarin duniya, sai suka gano cewa duk al'umma, duk wani addinin da matasa ba su karɓe shi ba, duk addinin da matasa ba su yi mai ba, ba su karɓe shi ba, wannan addinin baya daɗewa, baya ɗorewa. Shi yasa kuka ga bid'a a Najeriya tana nema ta ƙare. Kun san me yasa take nema ta ƙare? Saboda matasa ba sa yi, duk tsofaffi ne suke yi. Idan kuka kalli duk manyan malaman bid'a na Najeriya, matasa ne ko tsofaffi ne? Duk tsofaffi ne, waɗanda sun je wata ƙofa a Kano da ake cewa ƙofar Kabuga, su suka saura waɗanda suke riƙe da bid'a a Najeriya. Amma idan kuka kalli sunna, su ake riƙe da sunna a Najeriya? Matasa ne suke riƙe da sunna a Najeriya. Ba a Najeriya ba ma, duk duniya gaba ɗaya in ka je matasa ne ke riƙe da sunna. To 'yan Shi'a sun gane dukkan wata aƙida da matasa ba su shigo ba, to wannan aƙida ba ta ɗorewa. Kenan suna da buƙatar matasa su shigo cikin Shi'a ko ba su da buƙata? Kenan 'yan Shi'a suna da buƙatar yadda za su samu matasa su shiga cikin addinin Shi'a. To yaya za su kama matasa yadda matasa za su shigo cikin addinin Shi'a? To sai suka tsaya suka yi nazarin psychology na matasa. Yawanci wato matasa akwai sha'awa da yawa tare da su. To ahalus sunna sun yi wa'azi sun ce zina ba kyau, Matashi yana so ya yi zina, ahalin suna sun yi wa'azi ce babu kyau, Allah ya hana. Ayoyi na Qur'ani ga hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sun haƙura da zina ba don ba sa so ba, sai saboda Allah ya hana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. To sai yan Shi'a suka gano wata dabara, suka ce da matasan nan za mu yi dabara mu halatta musu zina, mu nuna musu zina ba laifi ba ne, to wannan zai sa matasa su shigo cikin addini. Domin duk wanda zai shigo cikin addini ya rinka samun 'ya'yan mutane yana zina da su, kuma a ce lada za a bashi ba zunubi ba, ya ai kaga wal faru da gaggautawa fararun farilla ne, dole ya shige ciki. To wannan shine tarkon da 'yan Shi'a suka yi me suka kulla wa matasa maza da mata. Akwai wacce ta tuba ta ƙi ta zina ba dan ba ta so ba ne, sai saboda Allah ya hana, tsoron Allah ne ya hana ta. Kenan idan aka zo da addinin da ya halatta mata, yau ta zina da wannan saurayin, gobe ta zina da wancan saurayin, jibi ta zina da wancan saurayin, ga maganin hana ɗaukar ciki, kun ga ita bata da matsala, sai ta tsaya ta yi ta sheƙe ayarta da suna me? Da suna addini. Wannan ne dalilin da yasa 'yan Shi'a suka ga cewa aƙida ta auren mutu'a akwai buƙatar a assasa ta, a ɗaure mata gindi, domin wannan shine zai sa matasa su shigo cikin addini. Shi yasa duk matashin da kaga ya shige cikin Shi'a ya ƙi fitowa, abin da yasa ya shiga ya ƙi fitowa, zina yake da 'ya'yan mutane. Me yake yi? Zina da 'ya'yan mutane. Wannan ne dalilin da yasa ku 'yan mata akwai buƙatar a faɗakar da ku akan wannan, saboda yanzu ana nan ana ta tallan auren mutuwa a Facebook, ana ta tallan auren mutuwa a intanet. Ko kwanan nan na ga littafi da suka yi launching ɗinsa a intanet, wani littafi ta yi auren mutuwa. 'Yan Shi'a suka rubuta littafin, suna ba da labarin wata ɗaliba a jami'a wacce wato bata samu wanda zai aure ta ba, ga karatu ya sha kanta, to me ya kamata ta yi? Da ta je ta yi zina da ta yi auren mutuwa, wanne ne ya fi mata sauƙi? Yadda aka yi 'yan Shi'a suka tallata mata auren mutuwa, suna ƙoƙarin su nuna wa ɗalibai, musamman 'yan makaranta da ɗalibai da ke jami'o'i, kina iya ci gaba da karatunki, ko digiri nawa kike so sai ki yi, baki da matsala. Bukata ta sha'awa kuma ki ci gaba da yin auren mutuwa da samari, an warware miki wannan matsalar. In ya so lokacin da komai da komai ya gama, kika gama tara digirorinki, kika samu aikin da ya dace, to a lokacin kuma idan kina so ki aure wato na gaskiya na dindindin, kina iya yi daga baya. Wannan shine abin da suke kwadaitar da 'yan mata da samari a cikin jami'o'i. Yanzu idan kuka je cikin jami'o'inmu, akwai kwamiti-kwamiti da 'yan Shi'a suka yi na auren mutuwa. Akwai 'yan Shi'a mata ga su da hijabi, za su shiga cikin 'yan mata musulmai ahalus sunna, musamman waɗanda ba san addini sosai ba, su kulla alaka da su, su ringa kwadaitar da su auren mutuwa da falala da ke ciki da lada da ke ciki. Akwai kuma a cikin samari waɗanda su kuma suna yawo cikin samari musulmai, suna nuna masa sun ka takura kanka, ba ka ɗan samun lokacin da za ka ɗan sheƙe aya ka gwangwaje, ai ga auren mutuwa wato wanda yake shi abu ne mai kyau, kana iya ka ci gaba da yi a jami'a, ka auri wannan auren mutuwa na sati ɗaya, waccan ka aure ta na kwana 3, wannan ka aure ta na kwana 1, wacce ma kaga ta maka kana iya auren ta auren mutuwa na jima'i ɗaya, ba matsala ba ne, wato kuma lada za a samu. Ta wannan hanya suke ta ƙulla sharri da bala'i a cikin jami'o'i da makarantunmu, wanda akwai buƙatar 'yan mata a faɗakar da ku ku gane danja da hatsari da ke ciki kamin ku fada cikin wannan bala'i. Allah ka gafarta mana. To wasu 'yan Shi'a daga ina suka samo aƙida auren mutuwa ne? Wato akwai abin da ya faru a farkon musulunci. A farkon musulunci wato ana ainihin wato yaƙe-yaƙe a farar safiya ta addinin musulunci, wanda sojojin musulunci sukan tafi wani gari a je a yi yaƙi, a je a yi jihadi. Idan mutum zai tafi fagen daga, zai ɗauki matarsa ya tafi da ita? Ba zai ɗauki matarsa ya tafi da ita ba. A ina zai barta? Zai barta ne a gida. To za su je suna yaƙe-yaƙe a ainihin wato garuruwan da ba nasu ba, kuma wasu daga cikin wayannan yaƙe-yaƙe suna ɗaukan lokaci. A bisa wannan sai musulunci ya halatta wa sahabbai idan sun yi irin wannan tafiya suka je Suna iya auren wato mace a wancan garin da suka je aure, wato temporary marriage, wato ya zauna da ita zuwa tsawon lokacin da wato za a yi wannan yaƙi, a yi yaƙin a kammala. Farkon musulunci, musulunci ya halatta wa sahabbai wannan, amma daga baya addinin musulunci ya zo ya soke wannan aure na mutu'a bisa saɓani na malamai. Sau ɗaya aka soke shi ko ma sau biyu aka soke shi. A lokacin da aka je aka yi yaƙin Kaibara, a wannan rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta auren mutu'a, ya haramta cin naman jaki. Da cin naman jaki da auren mutu'a rana ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin wato haramta su. Wato daga wannan rana kuma sahabbai suka ainihin wato daina aikatawa, saboda yanzu musulunci ya haramta. Kamar yadda muka sani, farkon musulunci shan giya ba haramta shan giya ba, wato daga baya ne a hankali a hankali ana saukar da dokoki har aka kai lokacin da aka haramta shan giya gaba ɗayanta. To haka wannan aure na mutu'a a mataki mataki ƙarshe musulunci ya zo ya haramta shi. Wani abin da zai baku mamaki, 'yan Shi'a ba wanda suke tutiya da shi sai wa? Sai Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib. To amma Sayyidina Aliyu da suke tutiya da shi, suke takama da shi, shi ya ruwaito hadisin haramcin auren mutu'a. Amma da yake matsiyata mazinata ne, suna so su rinka zina da 'ya'yan mutane, sai suka ce to su wannan hadisin ba za su yi aiki da shi ba, akwai buƙatar su ɗauko wannan tsohuwar aƙida su zo su ci gaba da ɗabbaƙa ta domin su yaudari matasa, su kwaso matasa, su ainihin wato zuba su cikin aƙidar Shi'a. Daga nan ne za a fara ɗora maka munanan aƙidu, wato aƙida ta zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aƙida ta ainihin zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da aƙida ta zagin surukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aƙida zagin Abubakar da Umar da Usman da sauran sahabbai, aƙida ta ma nuna rashin yadda da Alƙur'ani mai girma, rashin da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A samu na Shi'a, wato shine wannan tarko na wazi ya kafa. Sai ta mutuwa ne yake ga aya nan a cikin Suratul Nisa'i, Allah madaukakin sarki ya ce famastamtatun bihi min hunna fa'atuhunna ujurahunna fariida wala junaha alaikum fima taradaytum bihi min ba'di fariida.
ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة.
Wato Qur'ani mai girma ya ce famastamtatun bihi min hunna, mata waɗanda kuka kwanciyar aure da su, kuka ji daɗin aure tare da su, sai Allah ya ce fa'atu hunna ujurahunna fariida. Ko da kun saki wannan mata, to lalle lazim ko ainihin bata sadaki wanda aka farlanta mata, dole a ɗauki wannan sadaki a danka mata. Daga mutum ya auri mace, matuƙar ya kwanciyar aure da ita, to wannan matar ta ci sadaki. Da zai sake ta, bai iya ce a dawo masa da sadakinsa ba, wato dole ne ya ainihin wato bata wannan sadaki. Shine famastamtatun bihi min hunna fa'atu hunna ujurahunna fariida. Sai Allah ya ce wala junaha alaikum fi ma taradaitum bihi min ba'd al-fariida. Babu laifi a gare ku cikin abinda kuka yarjejeniya da wa'ai mata, kuka amina, kuka fahimci juna, wato bayan farlantawa. A nan gurin farlantawa malamai sun yi magana guda biyu. Wasu suka ce farlantawa a nan shine yanka sadaki, wasu suka ce farlantawa a nan kamar malaman Maliki da suke da aƙallu su a wajensu sadaki dole ya zama ya kai rubu dinar. To suna magana bayan ba da rubu dinari, abin da ya kai in an yarda a babu laifi. Kai da ce kai ya sadaki ₦50,000, watakila ka bata sadaki, watakila kawari kai za ka ta. Bayan an ɗaura muku ta, an zo an zauna, sai ta ji daɗin zama da mai gida, santin amarci ya kwashe, sai ta ce kai ni mai gida ta wannan ma sadaki nawa ka bayar? Yana 50,000 mana. Har kin da ta ce a ba na mai faɗa ne domin in ji kake ko baka riƙe ba. To yanzu sadakin na ₦50,000 ga dubu na dawo maka da ita, an ƙara kin ce fa ne ni billahi lazi 20,000 ta ishe ni. Allah ya ce ba matsala, 30,000 ɗin da ta kawo ango karɓe a shafar lafiya. An gane fa mata ala junaha alaikum fi ma tarabaytum bi min ba'dil fariida. To ita wannan ayar ƴan Shi'a sai suka ce to ita ce su wajen auren mu. Famastamtatun bihi min huna, ai matar da kuka yi auren mutu'a da ita, ina fata an fahimta, fatuhunna ujurahunna.
To ku ba ta ijarar su. Shi yasa suka ce wanda aka yi auren mutuwa da ita, ita an ɗauke ta haya ne, an ɗauke ta ƙwadago. Saboda haka kuɗin da aka bata kuɗin haya, kuɗin hayar jikinta ne aka bata, kuɗin kwadagon jikinta ne aka bata. To menene bambanci tsakanin wannan kuɗi da kuɗin da ake ba karuwa? Karuwa ana bata kuɗi ko ba bata kuɗi? Sadaki ne kuɗin da aka bata? An bata kuɗin ɗaukar ta haya da aka yi ta ko? To kenan wannan shi zai nuna muku cewa wato auren mutu'a zina ce dama kai tsaye, tsantsanta tsagwaranta 'yan shi'a kai ne wa gindi. Allah ka gata mana. To ku saurara ku ji, 'yan shi'a da suka ɗaura zinar mutu'a gindi, sai suka ga idan suka bar ta haka ba za ta yi farin jini ba, sai suka ce bari su kirkiro hadisai na ƙarya su jingina zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma wai hadisan duk ta hanyar Ahlul Baiti suka same su, wanda hadisai ne na ƙarya, babu hadisin da ke da isnadi a ciki. Dama shi ɗan shi'a hadisin sa babu ruwan isnadi, duk wanda ya sha shayi ya ƙoshi to sai ya kirkiro ƙarya ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da ya faɗa. Sai suka ga bari su kirkiro wa mutu'a wato hadisai na ƙarya, wanda waɗannan hadisai na ƙarya da shi ake yaudara ƴan mata. Ba zan manta ba, na taɓa yin wa'azi a wata makarantar mata a Damaturu a cikin jihar Yobe, sai dai magana akan auren mutu'a. Saboda Allah ta rubuto tambaya ta ce, du'a ma ina roƙonka ka yi mun addu'a Allah ya gafarta mun. Da ni alƙawari ma na ɗauka wa Allah a rayuwata da ni da ƙawata mun yi Allah alƙawari mu mutu ba za mu yi aure ba sai auren mutu'a. Zuwa yanzu mun yi auren mutu'a ba mu san iyakar shi ba. Ta ce sai yanzu na gane ashe kattin banza da ke zina da ni ba sani ba. Ta ce ina so in tuwa mu koma zuwa ga Allah, ka roƙa mana Allah, Allah ba mu mazajen aure na gari waɗanda za su aure mu, kuma ka roƙa mana Allah tubar mu. Na ce mata idan kin tuba tsakaninki da Allah, ina baki garanti Allah karɓi tubar, domin Allah ya ce wa inni la gafarun liman taba.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allah ya ce wa inni la gafarun liman taba, lalle ni mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba, wa amana ya iman, wa amila salihan ya aikata aiki na ƙwarai, thumma hada, sanan ya shirya ya koma zuwa ga Allah. Allah ya baki garanti zai gafarta miki. Magan mijin aure kuma nace shawara nake bayarwa, a ku asibiti ku test domin a tabbatar da wani ƙaramin dan shi'a bai sanya muku cutar kanjamau ba. Idan an sa lafiya lafiya ba cutar kanjamau, to sai a samu wani ahlus sunna lafiyayye sai a ɗaura ku aure. Allah ya ba da zaman lafiya. Idan an yi rashin sa'a wani ɗan shi'a ya gaba miki cutar kanjamau, to wata kila akwai ahlus sunnan da ya auro ba zaura tana da cutar kanjamau bai sani ba, tsautsai ya hau kan shi, shi ma cutar kanjamau ta kama shi, sai a haɗa ku ta muku aure, ku yi ta kanjame wa tare, kanjamau plus kanjamau equal to kanjamau. Daga nan ku yi ta kanjamewa har ku wuce aljanna ranar tashin alkiyama. Akwai wani saurayi ya rubuto takarda yana cewa Allah gafarta malam, ka taya ni addu'a Allah ya gara mun, na wazi na tuba. Yace a rayuwa ta zuwa yau na auri budurwa 27 auren mutuwa. Ya yi mutuwa da wannan, ya yi mutuwa da wannan, ya yi mutuwa da yarinya 27. Shi shi kadai. Dan shi akwai matsiyaci. Ya kulla kan shi da bakin rabi, ga bakan hula, ga bakin ido, ga bakan fuska, ga bakan aƙida, ga shi bakin dan wuta. Amma da san addini yana tuntuɓe da 'ya'yan mutane. Idan aka fito ana wannan tafiyar, za ka ga mata, 'yan mata an sako bakin hijabi daga sama har ƙasa. Mazinaciya ce, zina ake da ita da sauran mutuwa. Duk wannan hijabin da miƙarin karya baki tsoro, wani kazani yake murƙushe ta da su auren mutuwa.
Suka sai suka kirkiro hadisan ƙarya. Daga cikin wayannan hadisan ƙarya sai suka ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai man tamatta marratan hushira ma al-abrari, wai duk wanda wato man tamatta marratan yace umina min sukudil jabbari, wai duk wanda ya auren mutuwa sau ɗaya to ya amintu daga fushin Allah, Allah ba zai ƙara fushi da shi ba har ranar tashin alkiyama. Idan yayi ne, idan yayi zinar mutuwa sau ɗaya. Amma ba idan auren sunna aka yi Allah ba zai rena fushi da kai ba. Sai idan auren ne aka yi, sai idan zinar mutuwa aka yi. Ka ji matsayaci, kai barin tambaye ka da Allah ɗan shiya, uwarka ita ma zinar mutuwa ta yaka haifo ka ko auren sunna aka yaka haife ka? Wai man tabbata maratan umira min su kadal jabbari. Sai suka ce wai annabi ya ce wa man tamatta marrataini, wanda ya yi zina ta mutuwa sau biyu, wanda ya yi zinar mutuwa sau nawa? Sau biyu. Wai annabi ya ce hushira ma al-abrar, za a tada shi tare da al-abrar ranar tashin alkiyama. Wai kana so Allah ya tada kai tare da al-abrar, to ka je kai zinar mutuwa. Da Allah bari tambaye ku, Qur'ani ya faɗa mana su wane ne al-abrar ko bai faɗa mana ba?
Ya faɗi mana.
Auren mutuwa ya ce mana suka yi? Ana nan ba je ka suratul insan, innal abrara yashrabuna min kasin.
إن الأبرار يشربون من كاس كان مزاجها كافورا.
Menene kafura?
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Auren mutuwa suka yi?
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Bayan haka da suka aikata?
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Me suke cewa in sun ciyar?
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Saboda me?
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Allah ya karba ko bai karba ba?
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
Sannan bayan haka, bayan haka,
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
tawwa harira. Su sun ce zinar mutuwa ita ke sa ka zama cikin al'abarar. To bari mu ji mai Allah ya faɗa. Daga magana su za mu yi ko da maganar Allah?
Ta Allah.
Maganar ɗan shi'a za mu karɓa ko maganar Allah?
Maganar Allah.
Duk wacce ta yi da maganar Allah za a karɓa ta ce Allahu Akbar. Kai ɗan shi'a matsiyaci, ka samu matsala a Katsina, ba mai yadda ta yi auren mutuwa cikin wayannan yaran. Allah ya ce innal abrar, lalle su al abrar masu da'a ga Allah, masu biyayya ga Allah, yashrabuna min kasin, za su rinka sha daga wani kofi da aka cika shi da juice. Idan kofi yana empty ba komai a ciki, ba a ce masa kas. Ana cewa kofi kas bayan an zuba masa juice wanda za a sha, an aje a dining table, a lokacin ake ce masa kas. Shine innal abrara yashrabuna min kasin. Shi wannan juice da aka ba su su sha an masa mis. Da amma aka masa mis, kana mizaju ha kafura, da wani sinadari abun sha mai tsada wanda ake cewa kafur, shi aka yi wannan juice mis da shi kamin a ba su su sha. Menene kafur? Ainihin wani marmarar ruwa ne, ya shirabu biha ibadullahi, wanda ibadullahi almuttaqun as-sabiquna as-sabiqun suna ibadullah a wannan ayar.
Na'am.
Wato na gaba gaba na kusa da fadar Ubangiji da Qur'ani ya kira su da as-sabiquna as-sabiqun, wayanda alqur'ani mai girma ya kira su da al-muqarrabun. Allah ya ce to su yashrabu biha ibadallah, wato su za a ba su su kwankwada su koshi, shine ma'anan yashrabu biha ibadallah. Da wannan ne ɗaya daga cikin magabata yake cewa yumzaju ashabil yamin wa yashrabuna biha almuqarrabuna sirfa. Ashabul yamin sauran yan aljanna za a musu misne su sha, amma almuqarrabun su za a ba su sirfa, zallarsa za a ba su ba da misne su sha.
Da Allah ya tashi mana maganar menene al'abrar suka yi, sai Allah ya ce yufuna bin nazar. Ƙarya kake dan shi'a, ba auren mutuwa suka yi suka zama al'abrar ba. Yufuna bin nazar, suna cika bakance idan suka yi wa Allah. Wa yakhafuna yawman, sannan suna jin tsoron wani yini, shine yini na ranar tashin alkiyama, wanda kana sharruhu mustadira, bala'in wannan yini kai shi yake yana tartsi yana watsuwa, an ka same ka ba Allah ne kawai ya kare ka. Wa yut'imuna ta'am, sannan suna ciyar da abinci ala hubbihi, bisa sonsa. Wa suke bawa? Miskinan, suna ba miskini, wa yatiman, suna ba maraya, wa asira, dan fursuna wanda aka tsare yana gidan kurkuku, ko bawa wanda ke cikin bauta, shi ma suna taimaka masa, in ji Allah. Idan suka ciyar da talaka sai ce musu inna ma nut'imukum li wajhillah, muna ciyar da ku ne don neman yardar Allah, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma neman sakamako daga wajen ku, ba ma neman godiya. Qur'ani ya gaya mana al'abrar suka yi suka zama al'abrar, amma dan shi a matsaci sai a zinar mutu'a ce suka yi. Sai suka ce wai annabi ya ce wa man tamatta salasa marratin, wanda ya zinar mutu'a sa uku, wai za hamadi fil jinan, wai idan annabi zai shiga aljanna za su rinka yi rige-rige da wannan fasikin dan shi'a mazinaci. Ya dan shi'a na ƙoƙarin ya riga shiga, annabi na ƙoƙarin ya riga dan shi'a, kafadar dan shi'a na gogar kafadar annabi, wai haka za su shiga aljanna tare, ya ji dan shi'a. Wai saboda ya zina sa uku, wai suna rige-rige da annabi wajen shiga aljanna, to ya kara ya sa huɗu ba. Ba ku an samu ba, zai riga wa shiga. Yanzu dan shi'a da zai ka ga annabi Muhammadu shiga aljanna, kai dan shi'a na rasa wani irin arne ne. Allah ka raba mu da sharrin arne. Wai menene auren mutuwa? Kamin mu ci gaba da zubo muku hadisan ƙarya na yan shi'a. Abin da ake cewa auren mutuwa, kawai idan ka ga yarinya ta maka, idan ka ga yarinya ta ne, sai ka ce ke mata ina son ki auren mutuwa. Idan ta ce to na amince, ni ma dama yar mutuwa ce, to nawa zan baki? Ta ce nawa za ka kawo? Naira 3,000. A ki haƙuri, ga naira 2,000. A Sokoto an samu ɗan shi'an da ya aure, ya yaudari mutane, ya rinka zinar mutuwa da ita da suna auren mutuwa, sadakin ne ba ta naira 20. Naira 20 ya bata. Ita kuma sakarawa an ce mata akwai lada. A in akwai lada dan da oshi ba ta yi, ko oshi na yi. In da gaske wannan zinar lada ake samu, wa ya kamata ya fara koyawa? Sai je ya faɗa wa ce to ke tsohuwa fa ga wani sabon samfurin harka mun samu, akwai lada da yawa, za ta bi aljanna. Ba abin da ya kamata ya kenan. Yanzu sunna in mun karanta sunna, suwa muke fara koyawa? Iyayenmu da 'ya'yanmu da matanmu ko? To kai ɗan shiya, me yasa baka koya wa uwarka zinar mutuwa ba? Ta kaka aka yi? Ba zai yadda ƴarsa ta yi ba, ba zai yadda matarsa ta yi ba, ba zai yadda ƙanwarsa ta yi ba, ba zai yadda uwar shi ta yi. Jiya shugaba yana faɗa mana a nan cikin garin Katsina, nan cikin garin Katsina, ba wani gari ba, kuma mutumin na gan shi da ido na nuna mishi. Ya tashi takarar ya samu shugaban yan shi'a. Bayan sun gaisa ya ce ka san abin da ke tafe da ni? Ya ce a ya ɗauka ya zo shiga shi'a ne. Ya ce na ji wa'azin ku ne da falala auren mutu'a, to yar kan nan wance ita nake so ka bani ita in ci gaba da mutu'a da ita. Yana faɗin wannan magana shugaban ɗan shi'a ya miƙe, wani irin rashin kunya ne wannan? Ban gane ba. Ku karanta wani littafi, Lillahi Summa Litarikh, ya kawo irin wannan kissa ta faru a Iran. Aka samu wani saurayi ya tashi ya je ya samu wani babban malamin shi'a a Iran. Bayan sun gaisa ya ce ana gafarta malam, ka san me ke tafe da ni? Ya ce na zo da ne tambaya akan auren mutuwa. Ya ce masha Allah, masha Allah, masha Allah, me kake so ka sani? Ya ce a halalin huwa am haram? Ya ce kalla, huwa halal, huwa halal. Ya fara jawo masa hadisan ƙarya, shi kuma yana na'am, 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 na'am. Shi shehu malamin ya ɗauka wannan saurayi zai kawo masa ƙanwasa ce, zai kawo akar makallahu ƙanwasa ce a ci gaba da harka auren mutuwa.
Inda wanda malamin shi a mazinaci ne, shi yasa ba ka raba mata da gidan shi. Duk inda malamin shi a yake, za ka ga wannan ta shigo, wannan ta shigo, wannan yar mai cece mai cece, duk ƙarya ne. Da ya gama bani labari sai ya ce ana gamar ta malam, dama abin da ya sa na zo wannan tambaya, na ga yarka ne wance kuma tamu, shi ya sa na zo ka bani auren mutuwa. Ya kalle shi ya ce ashe ba ka da kana na ɗauka kana da hankali, sai ya tada bala'i. Akwai gaskiya a ciki? To wai ɗan shi'a a auren mutuwa, in ka ga yarinya sai ka ce mata to ke yan mata harkar mutuwa, ita ma ta ce ta amince, sai ka samu wani abu ka bata, sai ta karɓa, shikenan sai ku nemi ɗaki an gama. Wannan zina ce ko ba zina ba ce? Idan za a yi aure akwai shaida ko ba shaida? To auren mutuwa ba shaidu, ba shaida in za a aure mutuwa. Da Allah zan tambaye ku, idan za a yi zina ana neman shaida? Idan fasiki ya ga yar mutane yana so ya zina da ita, da Allah zai kira dattawan anguwa bayan sun taru ya ce to abin da ya sa na tara ku, kun san zamani ya ci gaba, na ga yar gidan wane kuma ina so zan yi zina da ita, aljima Allah ya kai mu da daddare, shi yasa na kira ku ku shaida. Zai yi haka? Ko zai lallaba iyayenta ba su sani ba ne? Iyayenta ba su sani ba ko? Ba shaidu ba kowa. To haka auren mutuwa ba shaida. Ana iya auren zinan mutuwa sau 100 da yanka baka sani ba. Abu na biyu, in za a aure akwai waliyi ko ba waliyi? To auren mutuwa ba waliyi. Ba ne? Ba waliyi a harka auren mutuwa. Ba a sa ka tambayi babanta ba. Yanzu wannan zina ce ko ba zina ba ce? Idan mazinaci zai yi zina da yar mutane, yakan je ya gaya wa babanta ya nemi izini? Zai je ya sallama baban ya fito ya ce to Alhaji na ta'ala ka sa abin da ke tafe da ni? Ya ce a'a. Ya ce to yar kan nan ta asibi. Ni ne na gamsu in ka amince yana so zai yi zina da ita. Da Allah uban ba sai ya ce masa jira ina zuwa zai ɗauko maskare ba? Saboda haka uban bai sani ba ko? To haka auren mutuwa ba a faɗa uba ba sai uba ya sani ba. Shi yana ganin yasa kullum da bakin lullubi, ta je ta shiga ayari an rankaya. Yanzu ana nan da kafa, maza da mata sun kama hanya sun nufi Zaria. Wai da kafa, da kafa ba, ba ku ji labari ba? Da ne da kafa, maza da mata, ko ba haka bane? Da Allah daga nan idan mutum zai je Zaria da kafa, dare na iya masa hanya ko ba zai mashi ba? To maza da mata in dare ya yi ina za a kwana? Ya za a yi kasafi a cikin gonakin mutane? Ya za a yi? Kuma bayani. Me za a yi ta hanya? Za a dana mutuwa ko ba za a dana ba? Baban yarinya ya sani? To zina ce. Abu na gaba, idan kai auren mutuwa da mace sai ta yi ciki, ɗan ba zai gaje ka ba, ba ruwanka da ɗan, ba ruwanka da ne ɗan na matan ne, ta je ta san yadda za ta yi da shi. Da Allah a shari'ar musulunci idan mutum ya yi zina da mace sai ta yi ciki, ɗan zai gaje shi? Ba zai gaje shi ba. Shi ma auren mutuwa sun ce ba gado. Idan ka auri mace auren sunna sai ta haifi ɗa, ɗan zai gaje ka ko ba zai gaje ka ba? To auren mutuwa ba gado kamar zina kenan. Zina ce ko ba zina ba ce? Mai lasin ko baran lasin? Zina su aka rama kallahu. To ba nan hankalin ku zai tashi ba. Idan za ka yi aure na sunna da mace, za ka tambaya matar ta ƙwarai ce ko ba ta ƙwarai ba ce. Haka da ko ba haka ba ne? Auren mutuwa ba wannan. Suka ce ko karuwa ya halatta kai zinan mutuwa da ita. Dan shi Allah ya saka ɗauko kanjamau wajen zina da karuwa. Allah ya sa wajen mutuwa ɗebo kanjamau. Matsiyaci lahira, salamu alaikum. An tsokalo, an tsokalo bala'i. Auren mutuwa, idan za ka auri mace.
Sai ka bincika ka tabbatar ba ta da miji, ko ba za ka bincika ba? Auren mutuwa ba a bincikawa, ko mata aure ya halatta yi da ita, ko mata aure, mata aure ya halatta. Zina ce ko ba zina ba ce? Sun kirkiro hadisin ƙarya, wai an tambayi ɗaya daga cikin limamansu, wani ya ce masa ala gafarta malam, na ga wata yarinya kyakkyawa ina so na auren mutuwa da ita, amma ban sani ba karuwa ce ko mata aure ce. Sai limamin ya ce masa man amaraka an tas'al, wa ya umurce ka ka tambaya? Innama alaika an tasduqaha, abinda aka ɗora maka kai ka samu wani abu ka bata, karuwa ce mata aure ce, babu wanda ya saka ka bincika. Hadisi ne hadisin yan shi'a. Da Allah idan mutum zai yi zina karuwa, in mutum zai yi zina akwai matsala da matar karuwa ce? Idan mutum zai yi zina da mace, ana zina da mata aure ko ba yi? Amma ana auren matar aure? Kenan auren mutuwa zina ne ko ba zina ba ne? Wannan shine auren mutuwa. Saboda auren mutuwa idan ka mata ciki ma ta tafi ka tafi, ba maganar nasa keki, ba maganar idda da ta kaba da inda za ta zauna ta idda, ba komai. Tana iya auren mutuwa yau, an jima ta ƙara, gobe ta ƙara. Wannan zina ce ko ba zina ba ce? Duk rukunan zina da sharuɗan zina babu wanda auren mutuwa bai cika ba. Zina ce tsabarta. Wai auren mutuwa da suka kirkiro, hikimar shine a halakar da matasa, a dulmiya su cikin bala'i. An tambayi ɗaya daga cikin limamansu, mutum zai iya auren yarinya auren mutuwa ba tare da babanta ya sani ba? Sai ya ce eh, ya halatta, illa an takuna sabiya tukuda, sai dai in yarinya ce karama ba ta da wayo ana iya yaudararta, to ita ce za a nemi izinin babanta. Sai aka tambaye shi, fama sinnun ladhi idza balagathu lam tukhda, in ta kai shekara nawa ne ba za a yaudare ta ba, yadda ba sai ka nemi izinin babanta ba? Yace idza balagat 10 sinin, in ta kai shekara 10 a duniya ba sai ka nemi izinin babanta ba in za ka yi auren mutuwa da ita. Ba sai ka nemi izinin wa ba babanta inda ta kai shekara 10, daga shekara 10 zuwa sama baka da buƙatar neman izinin babanta don za ka yi zinan mutuwa da ita. Wannan shi yake nuna muku cewa auren mutuwa zina ne. Shi yasa wani bala'i ya faru a ƙasar Iran. Ku karanta littafin da na gaya muku, lillahi summa littari. Wani malamin shi'a ya ga wata yarinya kyakkyawa 'yar mutane, ya yaudare ta, iyayenta ba su sani ba, ya rinka zinar bala'i da ita da suna auren mutuwa. Kun san me ya faru? Kame an kare ya ɗirka mata ciki. Da ya ga ta yi ciki ya ce to mutuwan ya isa haka, kai ki tafi, je ya sake neman wata. Ita ya ɗirka mata me? Ya ɗirka mata cikin shege. Ta koma ta yi ta jinyar ciki har ta haihu. Sai Allah ya sa ta haishi mace, yarinya kyakkyawa. Yarinyar ta girma, uwan na renonta har ta zama budurwa. Wannan fasikin malamin da ya ɗirka wa wannan ciki sai ya haɗu da wannan yarinyar, bai san cewa yarsa ba ce, bai san yan wace mata bace da ya ɗirka wa ciki. Ita ma sai ya lallaɓe ta, dokin son harkar mutuwa akwai lada sosai a ciki. Sai ya ja mata hadisan ƙarya na mutuwa, sai ta amince. Ita ma sai ya ci gaba da zina da ita, ya ɗirka mata ciki. Sai da ya ɗirka mata ciki, ciki ya girma, sai uwar ta ganta da ciki, ta ce ya aka yi? Ta ce mutuwa. Uwar ta yi shiru saboda uwar ta san bala'in da mutuwa ya jawo mata. Ta ce to wane ne kika yi mutuwa da shi? Yarinya ta yi shiru. A faɗa mai, ina so in san waye. Sai na ce a malam wane ne. Sai ta faɗa masa sunan wannan malami na shi'a. Ana faɗa sai uwar ta gane shi ne wanda ya ciki aka haifi yarinya, yarsa ce ya ƙara ɗirkawa ciki. Yarinya sai dai ta ga uwar ta fashe da kuka, uwar tana kuka tana zubar da hawaye. A rubuce take a cikin littafi, ku duba lillahi summa littarik. Yan izara ba mu kowa sharri, ba ma kwan mu sai da zakara. In ka ji mun faɗi magana, zo ci ƙwallon muka gaya maka inda muka ganta. A rubuce take a cikin littafi. Auren mutuwa ana iya yi da yarinya ya kankanuwa. Kuma ne ya yi zinar mutuwa da yarinya ya shekara 4. Wannan tsohon da kuke gani ana manna fasarsa, Khumaini, wannan malamin ya shi a Iran wanda ya mutu, Yarinya ya shekara 4 ya mutuwa da ita. Tare da ɗalibinsa suke tafiya, ɗalibin shi ya ba da labari, ku je ku duba Nafsul Marja. Da aka je ya ce mun yi tafiya tare da shi, sai muka sauka gidan wani ɗan shi'a. Ya ce da muka sauka gidan wannan ɗan shi'a, ya ce ba mu niyyar kwana ba, ya shirya mana liyafa muka ci abinci. Sai wannan tsohon bariki Khumaini sai ga 'yar wannan ɗan shi'a, yarinya ce karama duka shekarar ta 4 a duniya, amma kyakkyawa. Kuma yana ganin da sai fara haɗa yawu. Da ƙarshe kusan da ya ce, sai ya ce to gaskiya ba za mu wuce yau ba, a nan garin za mu kwana. Abin da ya sa za mu kwana kuma na ga wani abu a gidan nan kuma ina so. Me ka gani? Ana gabar ta malam. Sai nuna yarinyar, ya ce ina so in yi auren mutuwa da ita. Uban yarinyar da uwan yarinyar 'yan shi'a ne, ransu bai so baya da suka yi haka suka ɗauko suka kawo mata. Aka shirya masa ɗakin da zai tare da yarinyar shekara ta 4 a duniya. Ɗalibin nasu yana ba da labari ya ce ranar sun kwana har gari ya waye ba su bacci ba saboda yarinyar tana ihu kamar ranta zai fita. Sun ɗauka yarinyar za ta mutu kamin gari ya waye. Kaji tsohon mazinaci. A wajen su wannan tsohon mazinacin ya fi sahabban annabi gaba ɗaya daraja. A wajen su wannan tsohon mazinacin ya fi sayyidina Abubakar. A wajen su wannan tsohon mazinacin ya fi sayyidina Umar. Kai, ku saurara ku ji bala'in 'yan shi'a. Sai suka ƙara ƙirƙiro wani hadisin yaudarar 'yan mata, wai idan ɗan auren mutuwa ya haɗu da 'yar auren mutuwa, wai idan suna taɗin soyayya duk kalmar da suka faɗa za a rinka rubuta musu lada kamar suna tasbihi. Mazinaci ɗan shi'a ya haɗu da mazinaci ya yi shi'a, za a yi auren mutuwa, suna taɗin soyayya. In ya ce ya ke 'yar mutuwa, ta ce ya kai ɗan mutuwa, sai kai ke 'yar mutuwa kin yi, ta ce kai ma ɗan mutuwa ka yi, to ya ya kamata a yi waɗan tabbatu an ce mana. Wannan kalamomi na iskanci da suke yi, wai za a riƙa rubuta musu lada kamar suna cewa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ka ji mazinaci dan shi'a. To ba na abin ya tsaya ba, sai suka ce wai annabi ya ce wa in jama'aha, idan kuma ya yi zinar da ita wannan zina ta mutuwa, wai duk daɗin da ya ji da daɗin da ta ji za a sa mala'iku su rinka rubuta musu lada kamar girman duwatsu. Bayan sun gama zinar, wai idan ya je zai yi wankan janaba, idan ya je za ta yi wankan janaba bayan sun gama zina, duk digon ruwan da ya taba jikinsu, Allah zai halicci wato ainihin mala'iku guda 70,000 da duk digon ruwan da ya taba jikinsu. Wayannan mala'iku 70,000 za su ci gaba da yin tasbihi da tahmidi da hailala da istighfari, kuma su wayannan mazinatan za a rinka rubutawa lada har zuwa ranar tashi alkiyama. Amma idan auren sunna ne babu wannan falala, babu ne kai ba na matsiyaci da shi a ya tsaya ba. Sai suka ƙara kirkira wani hadisi, wai annabi ya ce man tabatta marratan, wanda ya auren mutuwa sau ɗaya, to kana darajatuhu ka darajatul Husaini, darajarsa za ta yi daidai da darajar Husaini jikan annabi. In kai zina wai darajar ka kamo jikan annabi. To matsiyata me yasa ranar 10 ga watan Almuharram kuke fitowa kuna cika titina da baƙaƙen kaya da sunan kuna baƙin cikin mutuwar Husaini, alhali wanda ya yi zina sau ɗaya ya kamo shi a daraja? Wa man tamatta marrataini, wanda ya zinar mutuwa sau biyu, suka ce wai annabi ya ce, ƙarya kuke yi shi'a, Allah ya isa, annabi bai faɗa ba. Suka ce wai annabi ya ce in kai zinar mutuwa sau biyu darajar ka ta wuce darajar Alhassan, wai ka ga darajar tuhu ta wuce darajar Husaini, wai ka ga darajar tuhu ka darajar Alhassan, yanzu darajar ka ta kai daidai da darajar Alhassan jika manzon Allah. Wa man tamatta thalatha marrat, wanda ya zinar mutuwa sau huɗu in je sau uku in je shi'a, kana darajatuhu ka darajati Aliyu, wai darajarsa ta yi daidai da darajar sayyidina Aliyu. Wa man tamatta arba'a marratin, ɗan shi'a suka ce wai annabi ya ce wanda ya zinar mutuwa sau huɗu kana darajatuhu ka darajati, wai darajarsa daidai da darajar annabi tun da ya yi zina sau huɗu. To tambaya, in ya ƙara ya yi sau biyar fa?
Ya wuce annabi.
Ba ku an samu ba.
In ya ƙara sau shida, sau bakwai, takwas, tara, ga wani can ya ce ya yi sau 27, ya wuce annabi ko bai wuce annabi ba? Idan yarinya ta ce ba za ta yi auren mutuwa ba, akwai hadisan ƙarya da yan shi'a suka ƙirƙiro. In gaya muku ko kaɗan a ciki? Wai suka ce wa annabi ya ce wai man ja'a yawmal qiyamati wa lam yatamatta ja'a yawmal qiyamati ajda, man mata wa lam yatamatta ja'a yawmal qiyamati ajda. Wato ai maqadu wal aba, wai duk wanda ya mutu bai taɓa yin auren mutuwa ba, ranar tashin alƙiyama zai zo ga ɗansa a daddatse saboda ya mutu bai yi auren mutuwa ba. A ce to saurara ki je yarinya, kina so ranar tashin alƙiyama ki zo gabarin ki a daddatse? Ta ce a wallahi ban so. Ya ce to wal mutu'atu. A nan Sokoto yan shi'a biyu suka aure yarinya da sunan mutuwa, ɗaya na zina da ita, ɗaya na luwaɗi da ita, saboda yan shi'a sun yarda cewa wai luwaɗi halal ne da matansu. In ji wa? Kai ku ce Allahu akbar. Daraktan da'awa na ƙasa da kansa ya miƙe, wannan yana nuna muku wa'azi yayi wa'azi kenan. Wannan aure da aka ɗaura jiya, Allah ka sa masa albarka. In ba jiya ba, wanda muka yi walima jiya, idan ba ku manta ba, a jiya mun yi walima ta auren Mustapha ko? Mustapha Abubakar Kankiya. Kuma bayan an yi wa'azi jiya da daddare kamar yadda muka yi a auren Suleiman, kuma saboda farin cikin wannan aure aka sake shirya wannan lacca ta mata. To bai kamata in sauka ban yi addu'a ga wannan aure ba. Wannan aure Allah ya sa masa albarka, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya haɗa kar amarya da ango. Ango Allah ya baka ikon ciyar da ita da halal, amarya Allah ya bata ikon yi maka biyayya. Ko kuma da kuka zo kuka ji wa'azi, Allah ya muku albarka. Masu aure a cikin ku Allah ya zaunar da su lafiya da mazajensu. Gauraye a cikin ku Allah ya ba su mazaje mazaje na gari. Wayanda ba su da 'ya'ya Allah ya ba su. Wacce ake cikin talauci gidan Allah ya buɗa. Wacce ake fama da rashin lafiya Allah ya wadata. Wacce ke dambe da mijin Allah ya zauna da su lafiya. Wacce ake gidan haya Allah ya ba su nasu da kansu. Wacce bata samu haihuwa ba Allah ya bata. Wacce ta haifa ya kangare Allah ya shirya mata. Wacce ita kadai ce wajen mai gida Allah ka bashi kuɗi ya mata amarya uku. Wacce bata ci abin ba Allah ka sa a fara da ita. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ku ce Allahu Akbar. To wa'azi kenan daga bakin Sakatare General na ƙungiyar Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna na ƙasa, Malam Kabir Gombe. Jama'a ku saurara, kun manta da alƙawarin da kuka ɗaukar mana? To na ji kuna surutu kuma me matsayin mai karya alƙawari? Saboda haka kowa ya shiru kuma a ƙara nutsuwa. A gurguje ina son in kirawo Dr. Alhassan Sa'id Jos domin ya yi ta'aliki a kan wannan wa'azin. Amma kafin nan shugaba, ina roƙon a duba mana matsalar shirya 'yan agaji mata. Akwai larura za a sami 'yan agaji mata a cikinku? Akwai larura lallai a sami 'yan agaji mata, ko ba don komai ba saboda irin wannan. Dr. Alhassan Sa'idu, falyatafaddal mashkura.
Muna fatan waɗanda suka aiko da takardun neman addu'o'i addu'a Malam Kabiru tare da Allah ta gaba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. فيا إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaskiya sai mu ƙara gode wa Allah, mu yabi manzan tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na san ko ban faɗi dalili ba, kowa zai san dalilin na cewa mu ƙara gode wa Allah.
Da in kaga an yi taro irin wannan, to taro ne za a yi musamman na mata, to taro ne na biki, ko taro ne a gidan rawa, ko taro ne a gidan kalangu, ko kuma guraren da yake babu addini a ciki. Amma yau cikin wannan hall ɗin da wajensa, da da mata suke can a waje a inuwar katanga, a zazzaune a kujeru, a kan shimfiɗa, wasu a tsaye, dukansu sun zo ne ba don komai ba sai don girmama littafin Allah. To abin da ya rage mana yanzu a matsayinmu na iyaye, abin da ya rage mana yanzu a matsayinmu na iyaye, tarbiyya. Bari ba ku wani hadisi guda ɗaya wanda in mun riƙe wannan hadisin za mu samu maganin duk wani munafiki ɓarawan imani. Ba zai mana satar imaninmu ba, ba zai sace imanin 'ya'yanmu ba, ba zai sace imanin 'ya'yanmu mata ko maza ba. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi, Malam Tirmidhi ma ya rawaito shi. Malam Abu Dawud ya ce hadisi na kyakkyawa. Malam Muhammad Nasiruddin Albani wato ya ce wannan hadisin kyakkyawan hadisi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: addibu auladakum ala thalatha khisalin, hubba nabiyikum wa ala baiti wa hubba ashabihi wa tilawat alquran, fa inna hamalat alquran yadhilluhum Allah yawma la dhilla illa dhilluh. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: addibu auladakum, ku yi wa 'ya'yanku ladabi, ku ladabtar da su, ala salasa khisalin, akan ɗabi'u kyawawa guda uku. Ɗabi'a ta farko, hubba nabiyyikum, san annabin. Kada wani ya zo ya ce muku yana son annabi, amma kuma ga wani abu da ya zo da shi ya fi na annabi. Menene annabi ya zo da shi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaye na mata, Annabi Muhammad me ya zo da shi? Ba ku ji ni ba. Annabi Muhammad wani littafi ya zo da shi? Da kyau. To idan mutum ya zo ce yana son annabi, kuma ga wata yar guntuwar addu'a ya ce ta fi alƙur'ani, yana son annabi ko ƙarya yake yi? To ku riƙe wannan. Annabi ya ce: addibu auladakum ala thalatha khisalin, hubba nabiyyikum, san annabin ku, so annabi. San annabi ba a baki yake ba. In ce ina son annabi, ina girmama annabi, ina daraja annabi, amma kuma ga ni ina riƙe da wani abu da ya fi na annabi, wannan magana ƙarya ce. Hakanan wanda ya ce muku ranar tashin kiyama zai samu matsayin annabi ɗaiɗai har 40, shi ma in ya ce yana son annabi, gaskiya ya faɗa? Shi ma ƙarya yi. Annabi ya ce: addibu auladakum ala salasa khisalin, hubba nabiyyikum, sa annabi, ku so annabi, ku so annabi, ku so dangin gidan annabi, ku so iyalan annabi, wa hubba wa ala baiti, ku so alayen annabi. Duk wani dangi, duk wani ɗa da ya fita gidan annabi, ku so shi, in ji annabi. Wato wanda ya so sabon manzon Allah, ya so alayen manzon Allah, wannan mutum ya gama nasara. Wato Hassan ibn Sabit yana cewa: min alqawmi allazina hubbuhum dinuhum wa bughduhum kufr. Daga cikin mutanen da son su addini ne, kin su kafirci ne. Saboda haka annabi ya ce: addibu auladakum ala thalatha khisalin, hubba nabiyikum wa ala baiti, da mutanen gidan annabi, wa tilawatul qur'an, ku horar da su karatun alqur'ani, ku nuna musu yadda ake sallah, ku nuna musu yadda ake alwala, ku nuna musu yadda ake tsarki, ku nuna musu yadda ake addu'o'in safe, ku nuna musu yadda ake addu'o'in yamma, ku nuna musu yadda ake addu'a in za a shiga bayan gida, ku karantar da su addu'a da ake fita daga bayan gida. Wallahi dan shi'a yayi kaɗan, malamin shi'a yayi kaɗan, ƙasar shi'a ta yi kaɗan, ta yi rinjaye akan waɗanda suka riƙe wannan. Kun riƙe alƙur'ani, kun riƙe hadisi, kuna son sabon manzan Allah, kuna son mutanen gidan manzan Allah, kuna ƙaunar su, kuna girmama su, kuna daraja su. Wanda yake wannan ko da da gangan yake ya fi ƙarfin ɗan shi'a ya auren mutuwa da yarsa. Ku ji wannan, ku riƙe.
Amma ina so ku yi da gaske ba da gangan ba. Saboda haka abin da nake so in ƙara jan hankalin iyayena mata, a kula da tarbiyyar yara. Idan yaro ya zo ya dawo daga makaranta, me ka karanta? Tun da yanzu duk kun zama malamai, me ka karanta? Me aka karantar da ku? Ina littafin da ake karantar da ku? Ina aikin da aka baka da za ka yi a gida, wanda ake kiransa da turanci homework? Saboda yanzu sun lalaba sun shiga makarantun gwamnati, suna na a makarantun gwamnati. Mai suke so? Abin da suke biɗa ko suke so shine su cusa wa yara wato son Shi'a da ƙin wato sauran sahabban manzan Allah. A makarantun gwamnati da manyan-manyan ma'aikatu, suna da manyan kamfanoni, suna da motoci, suna da kamfanoni. Don me? Don a ja hankali, saboda suna da kuɗi. Saboda haka iyaye masu imani, imani ana sai da shi da kuɗi? Ana sai da imani da kuɗi? Ba za mu sai da imaninmu da kuɗi ba. Mun yarda da Allah, mun yarda da manzon Allah, mun yarda da sahabban manzon Allah. Waɗannan sahabbai na manzon Allah, jiya mun karanta wasu sufofi nasu a gurin wa'azi, amma yau ga wata aya guda ɗaya a rama. Allah ya ce Muhammadun Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا
Sallallahu alaihi